Mahaifiya kashi na 12, wallafar Sadiya Sidi Said, wacce aka fi sani da Sidiya, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Ta ci gaba da cewa, "'Yata, bari ki ji wani abin da baki sani ba. Yanayin rayuwa yana daga cikin abin da yake taɓa jikin mace. In kina cikin yanayi mai kyau, jikinki zai iya bayyana hakan. Na haka aka san haka. Don haka mu san kanmu, mu fahimci wasu matsalolin ba na shan magani ba ne. Daga cikin abubuwan da suke hana mace sha'awa ko cire mata shi akwai baƙin ciki, damuwa da fitina. Tabbas damuwar zuciya yana cirewa mace sha'awa baki ɗaya. Mata da yawa suna rasa sha'awa ne saboda wasu yanayin rayuwa, amma ba wai don ba su da ita ba, su da lafiya ko infection ba. Don haka yar uwa, ki rinka ƙoƙarin barin abin da abubuwan da suna wucewa da ƙoƙarin sanya farin ciki a zuciyarki, rage tunani da sanya abu a rai domin samun damar inganta rayuwar aurenku. Tsarin iyali, birth control. Akwai magunguna waɗanda suke taɓa sex life ɗin mata, wanda a cikinsu akwai family planning. Tabbas yana cirewa mace sha'awa gaba ɗaya, wato akwai magungunan da suke na kasawa mata sha'awa baki ɗaya. Ashe wasu matsalolin naki na yawan shan magani ne, domin magani musamman na bature, bayan yayi aikin da aka sanya shi, to wata rana kuma zai aikata har abubuwan da ba a sa shi ba, side effect. Yawan aiki ƙwarai, yawan shagulgula da rashin samun isasshen hutu yana cirewa mace sha'awa baki ɗaya. Don haka yana da kyau ki rinka ba ma jikinki hakkinsa na zama ki huta sosai. Rashin bacci. Rashin bacci yana iya sanya wa mace yin ƙiba, kuma ya iya cire mata sha'awa ko rage sa ko ragin sa. Haka nan yana daga cikin abin da yake iya sanya wa mace rashin yin inzali. Ƙiba mai yawa yana rage sha'awa, sanya kasala da rashin kuzari. Don haka mata dole mu rinka watching abubuwan da muke ci da sha. Ko da kina da ƙiba, to kada ki yarda cikinki ya zama yana da nauyi, wato komai da ƙyar da ƙyar take yi, tana numfarfashi, to yana yanda kike kasalalliya can ɗin ma zai iya zama haka, kuma ciwuka na da za su yi kaka a gida a cikinki. Rashin motsa jini. Da yawa mu mata san ba ma motsa jini, wanda yana da matuƙar muhimmanci. In kina motsa jininki, zai zama yana a warware, yana harbawa kowane sassa yanda ya kamata. To in aka kwanta da ke, zaki jure komin ƙibarki, kuma zaki rinka jimawa baki gaji ba yin inzali ba. Amma komin sirantakarki, in motsa jiki yayi missing, babu shakka zaki zame wa miji kaya, domin da yawan maza suna ƙorafin siraren yanzu sai a hankali. Don haka kada ki taɓa yarda ki zama mai nauyin jiki, ko kina da ƙiba ko babu. Rashin soyayya. Tabbas rashin ƙauna a tsakanin ma'aurata yana sanyawa ɗaya a cikinsu ya ji baya jin baya ko yin sha'awa, domin baya son abokin zamansa. Hakanan yana yin zama mara daɗi ma yana cire sha'awa. Tsoron abokin zamanka. In kina jin tsoron mijinki sosai, zai iya sanya sha'awarki ɗaukewa, domin hankalinki sam ba a kwance yake ba, shi kuma yana buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali. Don haka in kullum kina cikin tsoro, to ko kin yi sha'awa, ni'ima zai iya ƙin sauka. Sirrinmu: gyaran farji. Ki nemi man tafarnuwa, man habba, miski fari, ki kwaɓa su waje ɗaya kina inserting a farjinki. Yana kore infection, yana ya sa wajen ƙamshi, ya yi tightening ɗinki, ya kuma sa wajen ya yi laushi da taushi. Maganin ƙaiƙayin gaba. A nemi hulba a dafa, sannan idan ya ɗan huce a zauna a ciki at least 30 minutes, sannan a ɗebi wanda aka dafa a sa tsamiya a sha. Gyaran nono. Gero, alkama, jar masara, farar shinkafa, sai ki gyara, ki haɗa su, ki wanke, ki shanya su a rana su bushe, sai ki soya sama-sama, sai ki juye, ki kai niƙa gaba ɗaya, sai ki dinga ɗiban cokali ɗaya da rabi kina sha da nono ko yogurt mai kyau. Za ki yi mamaki yadda zai canza. Ko kuma ki samu garin hulba ki tafasa, sai ki rinka gasa su. Idan kin gama, sai ki sami man hulban ki shafa musu, wacce za ta yaye za ta rinka sha 2 weeks before and after ta yi yayan. Sanyi mai sanya fitar ruwa da ƙaiƙayi ko ƙuraje. A nemi hulba, man tafarnuwa, man shanu.
'Ya'yan kabewa a daka a haɗa a kwana a waje ɗaya, a dinga sakawa a cikin shayi ana sha ko a abinci, ƙara ni'ima. Ki nemi riɗinki da ki daka ki tankaɗe, ki nemi madara ta ruwa ki haɗa ki gauraye ki sha. Saka mai gida sumbatu. Ki samu totuwar rake mai tsafta, ki busar da iya sauƙi, haɗa da miski da kanumfari, sai ki haɗa su waje ɗaya, ki haɗa ki daka su. Ki samu garwashin wuta kina zuba garin kaɗan kina tsugunno, ki bar hayaƙi ya ratsa gaban ki sosai, ki samu kamar minti 5. Wannan haɗin yana ƙara wa mace ɗanɗanon jima'i sosai, musamman idan kin kasance mai ni'ima, yanda za ki zama mai ni'ima kamar korawa. Ki samu sassaƙen baure ki dafa shi, sai bayan ya dahu sai ki juye ruwan, sai ki samu mazar ƙwaila da zuma da kanumfari da citta ki zuba a ciki, ki tafasa ki rinƙa sha safe da yamma. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Ki samu dabino kamar na 100, dankalin Hausa na 100, kwakwa ƙwaya ɗaya, mazar ƙwaila ɗaya, madara Peak ɗaya, wato Peak milk guda ɗaya, kanumfari kaɗan. Yanda zaki haɗa dabino, ki cire mai ƙwallon shi, sai ki jiƙa, ki fere dankali, ki yanka ƙanana, ki zuba cikin mazar ƙwaila ta jiƙu, ki zuba kayanki kwakwa kana, ki yanka kwakwa ƙanana ki zuba, sai ki blending ɗin shi duka, sai ki tace ki saka a fridge yayi sanyi, ki wuni kina sha. Ha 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 ha, ranar aikin ranar sai kin bani labari yadda zaki ci sambatu a gurin oga. Idan kika jiƙa dabino sai ki blending, sai ki dafa zoɓo da ɓawon abarba da citta ɗanye kaɗan da kanumfari, sai ki tafasa ki tace, ki sa mazar ƙwaila da zuma da niƙaƙƙen dabino, ki yini kina sha. Yana da kyau. Ki sami kankana, aya, dabino da kokomba ki haɗa a kai miki markaɗe, ki tace ki sanya a firij yayi sanyi. Ki sami zuma da madara Peak, ki rinƙa shan kofi ɗaya da safe, da safe ɗaya, da rana ɗaya, da daddare. Zaki sha mamaki, zubar ni'ima sai zai sa ki daɗi. Kuma ki samu kanumfari da man zaitun da miski, kanumfarin zaƙi, kanumfari za ki tasa shi, ki tankaɗe, ki haɗa, ki kwaɓa, ki rinƙa matsi sa mai gida ihu kenan. Ki samu lalle mai kyau tankaɗaɗɗe sosai, ki rinƙa matsi da zuma ake haɗawa, za ki matse gam. Ki yi daka bagaruwa, ki tankaɗe sosai, ki kwaɓa ta da zuma mai kyau, za ki je ki kamar ba a taɓa shiga jikinki ba. Ki rinƙa shan zuma mai kyau cokali 2 da safe, 2 da yamma. Idan za ki kwanta ki sha uku, za ta sauka mararki ya rinƙa jin ki zamzam daɗi. Sauran lakanin shine ke kirsa da style wurin kwanciya shine cikon mallakar miji. Shan magani ba kisa ba style yana janyo baƙin jini. A kiyaye abin da ke sa uwar gida ni'ima da ku kuma gamsar da mai gida. Da farko dai za ki samu tumatir da kankana ki markaɗe su tare, sai ki tafasa dabinon ki ya haɗu sosai, sai ki cire 'ya'yan ki haɗa wannan dabinon da markaɗaɗɗen tumatirin ki da kankana, sai ki sa madara Peak gwangwanin ki ɗaya, sai ki sa zuma ki dama ya biyu sosai. In kina so sai ki sa suga, in kuma baki so ki bar shi haka, sai ki sha. Yafi wannan kaza mai nonon raƙumi amfani. Allah ya sa mu dace, amin. Rake kayan daɗi, wani daɗi sai a turaka, sai a turaka ba sanya wannan haɗin na manyan mata ne zalla. Yar uwa, ki nemi rake ki yanka shi ƙanana ƙanana kamar alawar yara, sai ki sa shi a tukunya da ruwa, ki jefa kanumfari ba da yawa ba, da yar citta ki ita ma ba mai yawa ba. Sannan ki ɓare dabinon ki, ki wanke, ki zuba a ciki, sai ki ɗora kan wuta ya dahu sosai, sai ki sauke ki kwashe raken nan da dabino, ki shanye ruwa kuma ki mai da kan wuta, ki cilla mazar ƙwaila a ciki sai ta narke, sai ki sauke ki sa a firij ki wuni kina sha. Ba a magana. Ni dai na yi shiru, sai kun gwada za kwa zo ku ba wata sirri, amma ban da sukuwar mace fa. Dabino da zuma da minan nas da ganyen idon zakara da garin asuwakin mata da na 'ya'yan zogale da mazar ƙwaila, sai ki zuba su a tukunya a tare da dabino, ki dafa su dahu sosai, sai ki ajiye. Kullum kina cin dabino guda 7 yana ciko da mace da ƙara mata ni'ima da Ni'ima: busasshen dabino a dake shi ya zama gari, a tankaɗe, sai a daka bagaruwa, ita ma ta yi laushi, a tankaɗe, a haɗa su da garin dabinon, a saka zuma da miski, a cure su guri ɗaya, ki ajiye. Duk lokacin da kike da buƙata sai ki ɗebi kaɗan ki manna a gabanki kamar da magrib don ya ƙara jika ki sosai. Za ki matse ki daɗi a gurin oga. Dabino ki samu mai laushi, ki markaɗa shi tare da kanumfari da ɗanyar citta da kwakwa. Idan yayi laushi sai ki tace ki sha, daɗinki daban ne a gurin oga. Haka idan oga ne ya sha, daɗinsa na musamman ne. Salamta kishiya. Yar uwa, kada ki ji an ce salamta kishiya ki kama murna kin samu abin korar abokiyar zamanki. Ki ji tsoron Allah. Sanda zaki wannan haɗin, ki sanya a ranki zaki yi ne domin ki samo martaba daga gurin mijinki, ba cutar da yar uwarki ba. Kayan haɗi: garin icen garafuni kaɗan, garin teduwa, garin bagaruwa, nonon kurciya, farar miski, man kaɗanya. Ki sami waɗannan kayan, ki haɗe su guri guda, ki kwaɓa su da ɗan kauri, ki matsi da shi a gabanki. Tabbas yar uwa, gabanki zai tsuke ya koma ƙarami tamkar wata 'yar budurwa. Amma fa ki tanadi ruwan yadda zaki gane a masa kike tsam kuma kina da ni'ima. Tun daga yanayin yadda kike tafiya zaki ji jikinki, sannan kuma ba za ki riƙa jin iska na fita a gabanki ba. Idan kuma kina da ni'ima, kullum zaki ji farjinki da danshi, ba a bushe kamas ba. Dangane da ruwan da yake fitar miki a farji, idan ya kasance ruwa ne mai yauƙi mara wari, to wannan ruwa ne na ni'ima. Idan kuma yana wari kuma yana fitowa kamar majina, infection ne. Idan kika fuskanci farjinki yayi laƙwab kamar lalataccen tumatir, abu na farko da zaki fara yi shine ki daina tsarki da ruwan sanyi sai na ɗumi. Sannan kuma ki dafa bagaruwa da ganyen magarya ya zama na su ne abin tsarkinki. Insha Allah zai gyaru ya dawo daidai. Dangane da yawan saurin fushi, ki zamo mai juriya, ba daga miji ya faɗa miki magana ba ki mayar masa ba. Ki riƙa ƙoƙari kina danna zuciyarki, kuma ko a sallah ki riƙa roƙar Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya da hana ki saba mijinki. Sannan a duk lokacin da kika ji fushin ya taso miki, ki je ki alwala kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana a hadisi. Maganin tumbi: ki nemi sassaƙen gamji da jar kanwa ki dafa ki riƙa sha, insha Allah zai ragu. Maganin nankarwa kuma, ki samu man kaɗanya ki matsa masa lemun tsami da man zaitun ki rinka shafawa, zai ɓace. Abin da yake kawo tusar gaba su ne yawan ya wato su ne yawo ba takalmi, zama a ƙasa a lokacin al'ada, shan ruwan sanyi, tsarki da ruwan sanyi, da kuma buɗe kama a lokacin sex da mai gida, da barin fanka ko AC a lokacin da ake yi, su suke kawo haka. Maganin wannan matsalar shine a kiyaye abin da yake kawo ta, sannan a lazamci tsarki da ruwan ɗumi. In satin idan na turaren miski ne, ana so ya shiga can ciki, amma in dai na sauran abubuwan ne, a bar shi daga waje. Sannan idan budurwa ce, ba a so ta riƙa cusa abu cikin jikinta yana buɗe farji, har ma ga matan aure, wallahu a'alam. Turaren farji: wannan haɗin shi zai sa farji ya dinga ƙamshi a duk lokacin gabatar da jima'i. Kayan haɗi: ambur, miski, ganyen magarya, rihatul hubbi, ma'umai'i, ma'ul miyami. Sai ki haɗa su waje ɗaya, ki tafasa su, ki juye roba, ki ƙara ruwa, ki zauna a ciki kamar 30 minutes. Lokacin da zaki kwanta, ki kama ruwa da shi, ki shafa ruwan a gefen gabanki, farjinki. Wannan shi zai hana mijinki ya guje ki, ki zama tauraruwa a wajensa, kuma kamshi zai dinga tashi lokacin da kuke gabatar da ibada aure. Yan uwa, mu gwada wannan sirrin, yana da amfani. Wanka tare da miji yana ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. Yawanci abin ga mata yake, wato yawanci Abin ga mata yake saboda sun fi maza kunya. Uwar gida, ba maganar kunya a nan. Da kin lura da mai gida zai shiga wanka, ki zauna kina kallon sa yayin da yake shiri, kar ki nuna masa tare za ku yi wankan, sai lokacin da zai shiga ban ɗaki kawai ki bi shi ku shiga tare, ki ce masa, "Yau ni zan yi maka wanka." Da kun shiga ki sai ki cire kayanki duka, za ki ga ya saki baki yana kallon ki, sannan ki juyo ki cire masa nasa kaya ko tawul ɗin. To yanzu fa aikin yake. Uwar gida, kama hannunsa za ki yi ki nufi gurin wankan, zaki ga ya biyo ki kamar raƙumi. Abin zai fi ba da armashi idan shawa ce ki buɗe ta, sannan ki tura shi ciki ya fara jiƙa shi. Tun a lokacin sai ki ga bananar sa ta fara miƙewa. Bayan ya jiƙa, ke ma sai ki jiƙa jikinki. Daga nan sai ki damƙo sabulu ki fara murzawa a jikinsa ko ina gaba da baya, sannan ke ma ki bashi sabulun ki ce ya murza a jikinki ko ina. Idan sabulun ya game jiki, a lokacin zaki ga bananar sa ta yi tsaye tana sama tana ƙasa kamar liman na tahiyar sallah. Shawarar da zan baki a nan, uwar gida, ita ce ki yi wuf ki cafki mai gida, ki rungume shi, ki haɗa jikinki da nashi kuna cuɗan juna, ki cuɗa bayansa da hannunki har zuwa ɗuwawunsa, kina ƙara matse shi a jikinki, ki juya ki sa bananarsa a cikin ɗuwawunki kina mulmulata, ki kama hannuwansa ki ɗora a kan nononki ya ci gaba da shafa miki su yana cuɗa jikinki, sannan ki juyo ki kama bananarsa ki ci gaba da mulmulata, kina zura hannunki wajen 'yan ƙwallayensa kina cuɗa su har tsakanin cinyoyinsa. Uwar gida, daga nan ya rage naki, idan kina buƙata ku wanke jiki ku fito, idan kuma sha'awa ki duka ki kama bananar nan ki tura ta a cikin rubin daɗinki. Mai gida ya ci gaba da su kuwa, uwar gida ke zaki ban labari don wannan aikin sunansa manta uwa. Not ba wai na yi wannan bayanin ba ne domin rashin kunya, a'a, na yi ne domin ku a cikinku akwai waɗanda suke cewa idan an zo irin wannan bayanin ake fayyace musu komai yadda za su gane. Ina neman afuwa a gurin duk wanda wannan bayanin ya ɓata wa rai. Ba boka ba malam, ga wani ɗan sirri da ba za ki haɗa da kanki. Ki dafa kanumfari, idan ya ɗauko nuna sai ki zuba zuma a ciki. Bayan kin sauke, ki sami garin riɗi ki zuba, ki haɗa nonon shanu mara tsami ki gauraya dan yayi sanyi ki sha. Sai na ji daga gare ku. Ki sami kanumfari da dabino ki jiƙa sai sun tsima, sai ki rinƙa ɗiban ruwa kina sa zuma da madarar kina sha. Duk abin da aka ji na yafe, kar a faɗa min. Gyara ta uku, ta sami sassaƙin baure ta dafa shi da kanumfari, citta, Lipton da ta haɗa ta tafasa, sai ta tace ta sa a firij ta rinƙa sha. Tsimi ne wallahi, yana da kyau sosai. Gyara ta ɗaya, za ki samu garin zogale ne ki jiƙa ki rinƙa shan su biyu a rana. Kina tashi daga bacci kafin ki ci komai ki sha ruwan zogale, sai kuma in za ki kwanta ya zamo na ƙarshe, sai kuma in kina infection ki rinƙa sit bath da shi. Gyara na huɗu, ki daka aya ki tankaɗe, sai ki samu busasshen dabinon shi ma ki dake shi, haɗe da murzar ƙwaila ki haɗe su da garin ayar, ki sami nono ki rinƙa damawa kina sha. Amfanin tafarnuwa ga mata part 1. Idan mace tana ciwon mara ko ciwon ciki a lokacin al'ada ko jinin ya riƙa yi mata wasa, ta samu zuma cokali 5 ta haɗa da man tafarnuwa cokali 2. In an haɗa sai ta riƙa sha cokali 1 da safe, 1 da yamma. Matar da jini yake ɗauke mata ta rinƙa shan man tafarnuwa rabin ƙaramin cokali sau 4 a rana. Rigakafin ciwon nono ga wacce ta haihu, ana cin dabino guda 7 a sha man tafarnuwa ƙaramin cokali sau 1 a rana kwana 3. Daurewar cikowar mara, wato ɗaurewar ciki ko mara, wato ɗaurewar ciki ko mara bayan haihuwa, ana samu a samu ruwa mai zafi kofi 1 a zuba man tafarnuwa ƙaramin cokali a sha sau 1 kwana 3. Yawan lalacewar ciki ko yawan bari, a samu Agwagwa a soya da man tafarnuwa a baiwa matar ta ci sau biyu a rana kwana 7. Tsawon gashi da hana shi kakkaɓewa, a samu man kwakwa a haɗa da man zaitun da man tafarnuwa a rinka shafawa a kai, amma man tafarnuwa 50% za a sa, sauran kuma 100 100. Allah ya sa mu dace. Zan kawo wasu da yardan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mace tana fuskantowa da fuskan shaitan ƙirjinta, kuma tana juya baya daga shaiɗan duwawukanta. Saboda haka aka umarce ku da ku sa hijabi domin ku rufe waɗannan ababe guda biyu. Ya ci gaba da cewa maza, idan ɗayanku ya ga mace ta burge shi, to ya koma ga iyalansa, haka zai cire masa abin da ke cikin ransa. To yan uwa mata, ku ji tsoron Allah, ku dinga shigan mutunci, domin wasu ba su da matan, wasu kuwa matansu ba su da irin sirrin da Allah ya baki. Wasu masu haƙuri, wasu marasa haƙuri. Kin ga idan kuka fiddo da waɗannan abubuwa kuna yawo bisa titi, ba ƙaramin fitina kuke sanyawa 'yan uwanmu musulmai maza ba, kuma na 'ya'yanmu. Dibi yar uwa yanda kuke yafa gyale a zamanin nan, nonuwa waje, duwawukan waje. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Ƙarin ni'ima a al'adance, a sawwaƙe kuma a gargajiyance, ana so mace ta rinƙa gyara kanta tun tana gidan iyayenta, ba sai ta yi aure ko kuma ta zo yin aure kafin ta fara gyara kanta ba. Wasu da yawan 'yan mata idan suka ji an ce su gyara kansu, sai ka ga suna yin abin har yana wuce gona da iri. Abin da ya kamata kina yi tun kafin ki yi aure shine tsarki da ruwan zafi. Tsarki da ruwan ɗumi ba ƙaramin taimakawa yake yi ba wajen gyaran farji. Mata, ku kiyaye tsarki da ruwan sanyi sabida ba ƙaramin illa yake yi ma mace ba. Ganyen magarya, ana so mace ta dinga tsarki da ganyen magarya. Idan da so samu ne ya zama shine permanent ruwan tsarkinki, shi ma ba ƙaramin gyara farji yake yi ba. Zuma, ana so mace ta rinƙa shan zuma cokali ɗaya da safe, ɗaya da daddare. Wannan yana taimakawa wajen dawo miki da ni'imanki da ya fita yayin da kike jinin al'ada. Ana so mace a sa'ilin da take cikin jinin al'ada ta rinƙa shan zuma cokali 3 kullum da safe har tsawon kwanaki da za ta gama al'adanta. A sa'ilin da kika gama al'ada, bayan kin yi wanka, sai ki ɗan ɗibi zuma kaɗan da hannunki ki saka a bakin farjinki. Ana so ki yi hakan har na tsawon kwana 3. Man habbatus sauda, za ki samu man habbatus sauda, shi ma ki rinƙa sha kina shafawa a farjinki. Kankana da madara, ana so mace ta rinƙa shan kankana da madara a kowane lokaci da ta gama al'adanta. Kankana da konkomba, za ki yanka kankana da konkomba sai ki haɗa su ki yi blending, ki rinƙa sha a duk lokacin da kika samu halin yi. Miskil Aisha, ana so mace ta samu miskil Aisha ki rinƙa sa kaɗan a farjinki. Zaki ko da kin wanke pan ɗinki, wannan ƙamshin yana nan a jikin shi. Yana nan abubuwan da lissafo suna da yawa. Irin waɗannan ya kamata mace ta rinƙa yi kenan tun tana gaban iyayenta. Da Allah, dan Allah mata, a daina yawan cushe-cushe ma farji. Yawan yin hakan ba ƙaramin matsala yake jawowa ba. Akwai irin gyaran da ake yi wa amare wanda abin da ake yi musu bai kamata a yi musu. 11 way da sister za ta bi don samun ingantaccen ni'ima a jikinta. Abu na farko, kunun zaƙin dabino. Za ki sami dabino mai kyau, ki cire ƙwallayenki, ki tsaftace shi, sai ki jiƙa har sai yayi taushi sosai, sai ki markaɗa a blender ki, saka zuma ko shuga kaɗan da madarar ruwa a sa yayi sanyi, sai ki sha. Abu na biyu, yawan cin kwaɗon zogale da tumatir tare da dafaffen ƙwai. Abu na uku, yawan cin dabino da bai bushe ba tare da shan ruwa yana taimakawa sosai. Na huɗu, ganyen idon zakara a daka shi ana haɗawa da man tafarnuwa kaɗan da nono ko yogurt. Abu na biyar, yawan shan Lipton wanda ya ji kanumfari, citta da na'ana'a. Wannan baki ba har mai gida, yana kawo ɗumin jiki wa mace kuma ya ƙara ni'ima. Na shida, sista, ki sami 'ya'yan zogale busasshe ki daka da dabino da cikui ki dinga sha da nono, zaki yi mamaki sosai. Na bakwai, ki dake ayarki tare da dabino, kanumfari kina sha da nono. Na takwas, ki samu alkamanki a niƙo miki ita ki soya sama-sama har yayi ja. Idan kika kusan gama period naki sai ki dama kaman salala da nono ki sha sau uku domin jinin na tafiya da abubuwa da yawa. Na tara, cucumber ki fereye, ki yanka tumatir da yawa, albasa kaɗan, dafaffen kwai da garin kuli, zai baki ni'ima sosai sosai, musamman ki ci dab magariba. Na 10, zuma da garin habbatus sauda mai kyau da man zaitun za ki na sha tablespoon 2 safe, 2 yamma for 2 weeks. Na 11, madarar ruwa gwangwani ɗaya da kwai ki buga har sai ya daina kumfa a sa a sha. Mace mai neman haihuwa, idan kina neman haihuwa ko kin daɗe baki haihu ba, to Dr. Mubarak MJB ya ce ki jarraba wayannan magungunan da Allah ya yi masa baiwarsu. Sirri na ɗaya, ki samu garin hurmul ki dafa da ruwa kafin ya tafasa, sai ki sauke ki sirka da ruwa daidai yadda za ki iya shiga ciki, ki zaunar har sai ya wuce. Ki yi kamar sau uku a cikin kwanan satin, insha Allah za ki samu ciki idan har lafiyar ki kalau. Saboda abin da yake kawo matsalar mace ba ta samun ciki shine wani lokaci maniyin namiji ne baya samun damar shiga mahaifarta saboda wasu matsaloli. Misali, in azzakari ya yi kankanta baya shiga can ciki, ko kuma ƙofar mahaifa bata buɗuwa lokacin saduwarku, ko ƙarancin maniyin namiji a jikinsa in baya fitar da shi da yawa. To wayan nan abubuwan suna hana mace samun ciki. To in kina amfani da wayan nan magungunan, mahaifa zai riƙa kasancewa ko da yaushe a buɗe kuma za ki samu ciki da yardan Allah. Sirri na biyu, ki samu ɗanyar gyaɗa ki daka ta kina shan ta da ruwan zafi sau uku a rana. In har kin sadu da mijinki sai kin yi ciki da yardar Allah. Sirri na uku, idan kika yi wankan haila a ranar ki sadu da mijinki, kar ki bari sai washe gari, don a ranar mahaifa tana kan gaba na samun ciki. Sirri na huɗu, ki samu man riɗi duk lokacin da za ki sadu da mijinki sai ki shafa a mararki. In dai kika yi wannan in kina da rabon haihuwa a duniya, to za ki samu ciki. Sirri na biyar, ki sayi zomo a yanka ki gyara naman ki soya ki ci da misalin da bismillah ki kwanta da mijinki a ranar da kika ci naman, insha Allah za ki yi ciki. Sirri na shida, ki samu habbatus sauda ki dake shi ki hada da man shanu ki kwaɓa. Idan za ki sadu da mijinki sai ki lasa da yatsanki sau uku, shi ma ƙofofi za su buɗe. Sirri na bakwai, yawan cikin ɗanyen dankali na Hausa ki juri cinsa shi ma. Sirri na takwas, in za ki sadu da mijinki ki rinka karanta astaghfirullahil, wato ki dinga karanta astaghfirullahil azim. In za ki sadu da mijinki, wato ki rinka karanta astaghfirullahil lazimil lazi la ilaha illallahu wa atubu ilaihi, za ki samu ciki kuma za ki haifi ɗa mai albarka. Sirri na tara, ki samu ƙwan agwagwa guda biyu ki soya shi da man tafarnuwa. Da safe za ki ci kafin ki karya, shi za ki fara sawa a cikin ki. Ki kwana 5 kina ci, insha Allah Allah zai warware miki kome, za ki samu ciki. Dan Allah yar uwa ki gwada wanda kika ga za ki iya yi. Sannan a kula a rinka yawaita kusantar mai gida, ba wai a dinga shan magani kuma ana gudun miji ba, to ta ina za ki samu cikin? Kuma ki dinga kula idan azzakarinsa yana shiga a karkace, in ya shiga baya bin inda ya kamata, to zai rinka zubar da manihinsa ne a wani gurin ba a bakin mahaifa ba, wanda hakan na Iya sawa a ɗau tsawon lokaci ba a samu ciki ba, har ma ki rinka tunanin ko kina da matsala ne. Allah ya sa a dace, amin, ya taimake mu. Sabulun wanka ga mata, kasancewar da yawa an buƙaci sake yin post akan wannan sabulun, insha Allahu gashi nake sake post a kai. Yin tsarki da sabulun wanka yana kawo wa mata matsala sosai saboda irin sinadaran chemical ɗin da ake haɗawa da sabulu yana da hatsari ne, yana da hatsari ga ɗan adam, musamman ma mata, domin yakan kawo musu cancer of vagina. Amma ga wata fa'ida da za ku haɗa sabulu da kanku domin yin wanka ko tsarki, kuma ba tare da ya kawo wata matsala ba, kuma za a iya amfani da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da wata damuwa ba. Kuma bayan haka yana maganin yawancin cututtuka da mata, musamman na ƙaiƙayin gaba da sauransu. Za a iya samun haɗaɗɗen sabulu a wajen. Abubuwan da za ku nema: sabulun zaitun, miski, bagaruwa, man hulba. Da farko za a nemi sabulun zaitun, amma fa wanda aka rubuta Zaflan a cikin kwalin domin ya fi kyau, kada a baku mara kyau. Idan kuma ba a sami ta ba, a yi da ta kamfanin Hemani. Sai a nemi bagaruwa a daka ta da ku, a zuba a roba, sai a yayyanka sabulun zaitun ɗin ƙanana ƙanana akan garin bagaruwan, a zuba miski a ciki, a kwaɓa shi da ruwan hulba, a kwaɓa su sosai har sai ya yi kauri, sai a zuba a roba mai kyau a rufe, sai a riƙa wanka da shi, kuma ana yin tsarki da shi. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa irin wannan sabulun ba shi da wani haɗari ko side effect ga mace, kuma zai ƙara tsuke mace, sannan ta rinƙa ƙamshi da kuma ƙamshi da ƙaruwar ni'ima. Sannan maza ma za su iya haɗa wannan sabulun su rinƙa wanka da shi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba, za mu ci gaba da jin wasu sirrika da kuma jin yadda za ta kaya in Allah ya kai mu. Mun gode.